Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba mu da gwamnati ake so a tsaye da shi, to ana tsaye da shi mun faɗi warwar.
Wannan abin da ciyaman ɗin Kumbotso ya yi ƙwarai da gaske ya ba mu mamaki.
Gaskiya dai ya kamata ya tsaya ya duba halin da ake ciki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Hausawa dai ina cewa idan tururuwa ta so lalacewa fuffuke take yi. Wannan dai kaɗan ne cikin wasu kalamai da tsohon sakataren jam'iyyar PDP Ude Okoye ya yi yayin ficewarsa daga jam'iyyar, yana mai cewa ya jefar da ƙwallon mangwara ya huta da guda. Cikin takardar da ya rubuta ga mazaɓarsa a wannan Litinin, Okoye ya ce ya ɗauki matakin ficewa daga PDP ne sakamakon sauka daga turba da ya ce jam'iyyar ta yi. Cikin takardar da Okoye ya kuma ce ya fahimci yadda wasu jam'iyyu ke amfani da jam'iyyar ta PDP a matsayin karan farauta, wanda ake amfani da wasu jigajiganta suna yi wa PDP ungule da kan zabo, lamarin da Ude Okoye ke cewa ya haƙura da jam'iyyar baki ɗaya. Ko da dai har ya zuwa wannan lokaci Okoyen bai kai ga sanar da jam'iyyar da ya koma ba. Amma dai wasu rahotanni na ƙarƙashin ƙasa na cewa tuni suka fara tattaunawa da jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC. Ko da dai ita ma jam'iyyar ta APC na cikin halin rudani, musamman a jihar Kano da wasu jigajigan jam'iyyar suka fara yin riga malam masallaci wajen yin mubaya'a ga sake baiwa Gawuna Garo tikitin takara a 2027, wanda dattijo Sani Garka ke cewa yana da shawara ga Sanata Barau Jibrin.
Ga shawara mai girma Barau Jibrin, duk abin da za ka yi haɗa hankalinka a Santoriya ta Arewa, Santoriya ta Tsakiya da Santoriya ta Kudu, ka rabu da su, mu ga yadda za su yi da ita. Wai har yanzu muna da gwamnati ba aka tsaye da wannan bai ci zaɓe ba, wai yanzu ba mu da gwamnati ake so a tsaye da shi, to ana tsaye da shi mun faɗi warwar. Kai kuwa ko a yan difenda ka tsaya Santoriya ta Arewa sai mun zaɓe ka. Maganin mahassada Honorable Barau Jibrin Kabo, duk yadda ka da hasada kwa bashi. Honorable Barau Jibrin Kabo maliya ba jira sai iba. Ina gwanin wani ganawa, ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Dan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano. Ina gwanin wani, ga gwanin Santoriya ta Arewa, local gamman 13, mazaɓa 151. Ba mu yi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Dan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman kai mana tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university.
Da batun na dattijo Sani Garka ɗan Batta za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, inda mabiya jam'iyyar NNPP irin su shugaban ƙungiyar Abba Populous 4 Muktar Garba Intine ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu daga ƙunshin gwamnatin Kano.
Ko ina aiki ake bulbulowa, yanzu ka kalli daga rawun ɗin Tal'udu zuwa Gwammaja, gashi nan ana faɗaɗa titi, daga rawun ɗin Baban Gwari zuwa Mil 9 ana faɗaɗa titi, banda kayan abinci da mai girma gwamna Karaba, banda tallafi da kake ba mata. Mai girma gwamnan jihar Kano ka sallamu kowa, yanzu mai girma gwamna baka da yan adawa sai dai yan hassada. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano a ma'aikatar yaɗa labarai ka sa zuma farar saƙa. Mai girma Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya yanda ya haɗa kai da yake taimakon yan jam'iyya, yanzu fa ɗalibai guda 36 waɗanda suka gama makaranta ya ba su tallafin kuɗaɗe. Sannan ga ɗalibai guda 200 na firamare ya ba su kayan koyo da koyarwa, uniform da kuma kayan littattafai. Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ka saita harshe. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano muna roƙo, muna sunkui da kai, akwai darakta Inuwa, super darakta, shekararsa 15 yana darakta, acting PS a ma'aikatar yaɗa labarai. Mai girma gwamna muna roƙo da ai permanentin ɗinsa kuma a mai adjustment zuwa gaba, saboda yanda yake ƙoƙari suka haɗa kai da kwamishina. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano mu gode ma yanda masu ma adawa da sun koma yawo da ƙungiyoyi, yanzu kuma sun koma Abuja, sun tafi makiyalla suna bin ofisoshi. Yanzu fa hasarar su ta koma kan Super SSA Alajiji na Goda, uban kowa a rediyo. Alajiji na Goda ka sallame su sun koma makiyalla. Yanzu fa wani daga cikin su ɗaya kuma wanda ake zarkiya banka motar sauta, duk wanda ya ce kulas akan Alajiji na Goda mun ce mai.
Ba wai iya Muktar Garba Intina ba, shi ma dai matashi Imrana da Kasoyi shigowa ya dajin jina ga gwamnan a madadin shugaban jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Garin Malam.
Ya ce a zuwa ƙara jinjina wa mai girma Excellency gwamnan jihar Kano yadda yake gudanar da aikace-aikace a jihar Kano, babu kama hannun yaro, biyan 'yan fansho, yadda yake zuba tituna, yake ci gaba da 5 km, mai musamman biyan tsofaffin kamsiloli da kai, musamman biyan 'yan fansho da kai, musamman yadda kake kula da harkar lafiya, musamman yadda mai girma gwamna ke kula da harkar makarantu. Mai girma gwamna, ka zama hasken ilimi a jihar Kano, kuma ka zama kadimul Qur'an, domin ka taɓa makarantar Islamiyya, ka zo ka taɓa makarantar boko. Saboda haka mai girma gwamna, daman kai ɗan manya ne, ka gada, kuma ɗa ne nan wanda yake mai ilimi, wanda ya gaji ilimi daga gidansu. Saboda haka Alhaji Shehu Magaji Makoro ya ce a zo a ƙara tuntuna maka. Mai girma gwamna, muna roƙo na wuta da ta tashi daga a garin Agala ta tafi unguwa uku 'yan tudu. Mai girma gwamna, muna roƙo a gare ka a sahale domin a zo a yi wannan aikin wuta, saboda 'yan garin su gaba da ganin haske, su ne maka addu'a. Mai girma gwamna, muna roƙo na makaranta mazaɓar da kaso wannan ta Kwankwasiya a zo a ƙarasa ta, domin mu zo mu ci gaba da samun ƙaruwa a jihar Kano da ma ƙaramar hukumar Garin Malam. Mai girma gwamna, Ubangiji ya Allah ya ci gaba da maimaita maka kujerarka 2027. A madadin shugaban jam'iyya NNPP na ƙaramar hukumar Garin Malam, Alhaji Shehu Magaji Makoro, ya ce a yi maka godiya.
Batun na Imrana daga Soye na zaman guda da na Ibrahim Amas Flyover, wanda ke martani ga masu ganin baiken tsarin gwamnatin Kano.
Gode mai girma gwamna domin irin aikace-aikace da taimakon al'ummar jihar Kano. Allah isaka da alkhairi, Allah ya ma sakayya da aljanna. Sannan in ƙara gode Tijjani Gandu domin bakon kwashe ne na usuli mai taimakon 'yan Kwankwasiya da Kwankwasiya. Tijjani Gandu, Allah ya yi albarka. Sannan gurgu mai bulo, ba ma buƙatar ka tsaya, za mu bincike mai ƙarfi a kanka saboda ciwon hasada cin siyasa da yake zuciyarka. Za mu bincike, idan ba ɗan Najeriya ba ne kai, to za mu mai da kai ƙasar ku, domin yarfe ko hasada ai ana son demokuraɗiyya, ana faɗa 'yancin kai, amma ko da hasada za ka yi, ai ka yi ta tsari, amma ba dalili. Kuma abin da yake ƙara ban mamaki, ka raina mai gidanka, sannan kana cewa mutane makafi, ai kai ne makahon, sai da haka ba makaho ma sama da kai ka bayan siyasar jihar Kano. Sannan da wannan kuma ina ƙara gode Rabbul Izzati, ina gode Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya wanda alheri ne ga harkar media. Sannan ina ƙara kira da alhaji na guda ƙara taimakon ofishin komishina yaɗa labarai, ka ƙara ka haɗin kai tare da su Nura Bakon Kwashe da Zawa'i. Sannan ƙaramar hukumar Kumbotso, da irin yadda dan muna son Kwankwasi ake mana hayaki fita na kogo, to Kwankwasa muna ƙaunarsa domin irin gaskiyarsa da irin adalcin Madugu tare da mai girma gwamna. Ba zan tsaya ba, zan ci gaba da ita na daman da kuɗi na nake yi.
Da yake kalaman na Ibrahim Amas Flyover ya kawo mu karamar hukumar Kumbotso, ya sanya za mu je ga wasu kalamai mai kama da gyara kayanka, wanda Nura LY ke cewa ya kamata shugaban karamar hukumar ya gane yadda tsarin Kwankwasiya yake.
Kullum kiran da jagoran Kwankwasiya yake mana a haɗa kai a zauna lafiya. Ciyaman, hanyar da ka ɗauko bayan da za a yi mu ƙyale ka ka zauna kana yin abubuwan da ba su kamata ba a Kumbotso. Kansilolin nan namu na Kumbotso guda 11 ne. A ce yau a kansiloli guda 11 ka ɗau ba burka bawa guda bakwai, ka hana guda huɗu, su guda hudun me suka yi maka? Ba 'yan Kumbotso ba ne su? Su ba zaɓaɓɓu ba ne? Yanda kake zaɓaɓɓe haka wa'annan kansiloli suke zaɓaɓɓe. Ka sani mu 'yan Kwankwasiyar Kumbotso ba za mu ɗau wannan siyasar da kuke so ku kawo mana ba. Kana biya ta wayannan SA ɗin guda biyu wanda suka hana gwamnatin ka ta tafi, su banda neman fitina da haɗa husuma ba su da aiki. Ina gaya ma ciyaman, lalle lalle ka sai babura guda huɗu ka ba wa kowane kansila ya zama ya samu. Mu ba za mu yarda da irin wannan abu a ce yau ka zo ka ware wasu mutane ka ɗauka ka ba wasu ka hana wasu. Lallai ka nemo wayannan babura guda huɗu ka ba wayannan kansiloli. Idan har baka sai babura ka ba mutum huɗu ba nan da sati, to wallahi za mu fara ma dakon sakwara irin na siyasa, kuma za mu rubuta petition a kanka har kotun koli sai mun kai ka. Ka sai baburan nan ka bayar, kowa ya zauna lafiya.
Sai dai kuma Nura LY na faɗin hakan ne lokacin da Abubakar mai addazawa ciki ke fayyace wancan rudani da wasu 'yan Kwankwasiyar ke cewa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotsan ya mayar da su saniyar ware.
A madadin Kawu Ɗanladi zuwa ciki ya ce mu yaba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da wannan infamin da i na mutane 200 da ka ɗiba ka ba su 50,000 50,000. Sannan bugu da ƙari muna ƙara yaba maka da wannan mashina da ka raba guda 20 ga al'umma wannan ƙaramar hukuma. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, ka kwanta kai bacci, 2027 ka ci zaɓe ka gama. Sannan in yabawa ɗan majalisar mu na jiha Mudansir Ibrahim zuwa ciki, duba da yadda kake ta aikace aikace block block gashi nan a wannan ƙaramar hukuma, wanda ko maƙiyin wannan ƙaramar hukuma idan ya zo ya ga ayyukan da kake, su kansu ma maƙiyanka sun sallama.
Wai wani sai ce rabon da aka ce shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi, wai ana ganin kamar wasu ya ware ya bawa.
Duk wanda ice an ware wani ba a bashi ba, ya faɗi san ransa ne kawai, ba haka wannan magana take ba. Sannan ina kira ga ciyamomi na jihar Kano, billahi azimu ba za mu yarda da irin tsarin da kuke tafiya aka. Idan za ku tsaya ku saki jiki ku yi aiki, ku tsaya ku yi aiki. Idan ba haka ba kuma 2027 kafin 10 na rana mun yi tafiya yaji da kujerar.
Aikace aikacen ne ba sa yi koya.
To gabaki ɗaya mutanen nan an zaɓe ku kun tsaya kun yi likimo, mu ba mu san inda kuka dosa ba. Bayan muna sanar da mai girma gwamna ya ba da umarnin a yi abin da ya dace, ku yi koyi da halaye irin na Hajiya Sa'adatu Hajjaji. Muna sake yaba miki da irin wannan rabon mahina da kika guda 32 lokaci ɗaya, ga kuɗaɗe da ke rabawa al'umma a wannan ƙaramar hukuma taki. Ina kuɗaɗen da mai girma gwamna ike baku ku yi aikace aikace a ƙananan hukumomi?
Ba wai iya Abubakar Mai Adda Zawa Ciki ba, shi ma dai Sani Mai Rodi shigowa ya da yabo ga wakilan Kumbotsan na majalisar jiha da majalisar tarayya, musamman da ya ce sun gani a ƙasa.
Dan majalisar na tarayya a kwanakin baya ya yi aika na raya ƙasa dangane da fitilu na sola da isa, ga kuma rabon jarurruka da yi, wanda wannan abubuwa da yi, ga babura da ya zo ya rarraba a mazaɓinmu 11 da sauran wanda suke 'yan siyasa duk ya babba su wannan babura. A lokacin da aka yi rabon baburan nan guda 80, 'yan gwagwarmaya sun amfana da shi. Dan majalisar mu na tarayya kenan. Shi ko dan majalisar mu na jiha, wani rabu na majalisar Ibrahim da ciki, shi ma yana nan yana yin ayyuka na alkhairi a mazaɓu 11. Akwai ayyuka na asibitoci da yake yi da na makarantu, ga sunan ana ta yi, da sola mai hasken rana, tare da kuma tallafa 'yan jam'iyya game da abubuwan da suka bijiro musu wanda suke ganin suna neman taimako a gare shi. Ai a majalisa yana ba da motion sosai, kuma yana kai korafe-korafen mazaɓinsa kamar 'yan shana, gashi nan ana zo ana yi ga nan zawa ciki gida, duk wayannan gine-ginen makarantun ma da ake da asibitocin, ai duk bisa sahalewar mai girma gwamna ne. Shi yasa muke shigowa gidan rediyo ai muke ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma muke gaya musu, kuma jama'a suna ji kuma suna gani kuma suna saurare. Za mu ce tunda ai mu muke cikin mutane, mu kuma muke jin duk ta bakin su, muke jin abubuwan da suke faɗa dangane da ayyukan da suke. Mutane da yawa suna jin daɗin ayyukan da suke kuma taimakon 'yan jam'iyya. Dan a gaskiya wannan Mudassir Ibrahim Zawa Ciki yana taimakon 'yan jam'iyya, shi ba shi da wani wanda yake gaba da shi ko kuma yake rigima da shi a harkar nan. Wayanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba, yana ƙoƙarin jawo su jikinsa su dawo cikin jam'iyya, tunda a kwanakin baya ya karɓi 'yan jam'iyya a mazaɓarsa.
Batun na sharɓar roman demokaradiyya da Sani Mai Rodi ke cewa sun samu a ƙaramar hukumar Kumbotso ya gangara har zuwa ƙaramar hukumar Gwale, da shi ma wakilin na tarayya Honorable Garba Ibrahim Diso ya sauke kabakin alkhairi na babura da sauran kayan jika makoshin 'yan jam'iyya, har ma aka jiyo Muzammilu Ibrahim Lolo na yi masa godiya.
Wannan bawan Allah ba faranshe, dan waliyan Allah, dan bayan Allah, dan karimai, Garba Ibrahim Disu, kabakin Garba Disu ya fara dira a ƙaramar hukumar Gwale. Yau mai girma Garba Ibrahim Disu ya rabauta da babura da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gwale, option A, option B, da 'yan gwagwarmaya 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya. Jama'a, farawa aka yi, ba an gama kenan ba. A jira sati mai zuwa, kabaki zai ƙara sauka, za ku ji durum. Akwai abubuwa da yawa na Honorable Garba Ibrahim Disu da zai motsa 'yan ƙaramar hukumar Gwale, zai taimaki al'umma. Ku jira matasa, Garba Ibrahim Disu kabaki ya fara sauka, fat bat zai fara wannan tsari, zai taimaki al'umma ƙaramar hukumar Gwale. Ya ce duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale sai ya hau babur, duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale sai ya hau adere sahu, duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale sai ya hau mota. Da izinin Allah mata ma kabakin ku zai sauka, za a raba muku katin katin keken ɗinki. Honorable Garba Ibrahim Disu ya ce duk 'yan ƙaramar hukumar Gwale ku kwantar da hankalin, sai romo ya sauka, romo ya fara sauka. Wannan tsari da wannan layi na Honorable Garba Ibrahim Disu, ina tabbatar muku da cewa tsarin Kwankwasiya, tsarin Abba Gida Gida, da izinin Allah a ƙaramar hukumar Gwale sai ɗan jam'iyya ya daina kuka.
Muzammil Ibrahim Lole kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Gwale. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da Abba ɗan autan Kwankwasi yake cewa wakilin yankunan Barista MD Hassan ya cika gwarzo wajen hidimtawa al'umma.
Yau ɗin nan mai girma barista 13 ga wata ya tura wakilansa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Ilyas Dan Bagina da shugaban ƙungiyar Steel Barista Honorable Rabi DC Deputy Grand Commander da babban PA Yusuf Sumata da Buhari Sakatare da Sani Chairman PRO na wannan ƙungiya ta Steel Barista sun je sun buɗe wata sundumemiyar makaranta da mai girma barista ya gina. Mai girma barista, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. A yau ɗin nan mai girma barista ya gwangwaje matan Dawakin Kudu da Warawa da kimanin naira 20,000 20,000 sama da mutum 500. Mai girma barista, ka riƙe amanar gwamna, ka riƙe amanar mai girma Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso. Bitayi Annabi Muhammadu barista, sai ka maimaita kujerarka 2027.
Amma Abba ɗan wata Kwankwasi ya je nake da ƙaramar hukumar Kumbotso kake, me ya kai ga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da
Ni wakilin mai girma gwamnan jihar Kano ne, kuma ni wakilin Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso ne, kuma ni wakilin matasa ne. Mai girma Rabi DC, yadda ka riƙe amanar mai girma barista, yadda kuke tiritiri da mutanen Dawakin Kudu da Warawa, mai girma barista ya ce a shaida muku gobe za a raba naira 10,000 10,000, sannan in an raba washe gari za a raba kekunan ɗinki da injin markaɗe. Mai girma barista, bijayi Annabi Muhammadu, sai ka karya rekod ɗin siyasar Mustapha Bala a Dawakin Kudu da Warawa da izinin
Kalaman na Abba ɗan autan Kwankwasiya na zuwa ne a gabar da su ma ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam ke cewa sun gamsu da wakilcin Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, kamar yadda Dauda mai kayan miya ke cewa sun gani dangane da ayyukan raya ƙasa.
Yau idan ka ɗauki ɓangaren sololi, wannan ban Allah ya zuba mana sololi a Kura, Madobi, Garin Malam. Kowace mazaɓa ta amfana da sola ta haske guda 20. Yau mazaɓata ta Ƙurinsumo, idan ka je ka ɗauko tun da kan mabuga ɗaya, ka biyo ta Tsamiya, ka biyo ta Tafasa, ka huce Makera, duk a cikin haske kake. Idan ka shiga mazaɓar Sarkin Kura, ita ma haka ta tun da kan kwanan gidan Alhaji Ɗanladi na Mana, ta bi ta cikin Alƙala, ta tafi har wajen Jafaru mai aikin ido. Idan ka shiga mazaɓar Tana, ita ma haka ta tun da kamar mana, ta bi ta Tukuba, ta bi ta Tana, ta ɓulle ta je har makabarta. Wannan ɗan majalisa nan babu abin da zamu ce da shi sai godiya. Kowace mazaɓa kuma tana nan tana amfana da sololi na ruwa. Kowanne tanki yana ɗauke da sama da lita 2,000 da wani abu. Jiya jiyan nan ma an je Sarkin Kura an gwada, an buɗe ta Rikadawa, an buɗe ta Dalili, an buɗe ta Ɗorawar Sallau ita ma. Don haka wani ɗan majalisar babu abin da zamu ce da shi sai godiya. Shi sa muke kira ga ɗan majalisar mu na Kura Garin Malam, Honorable Dr. Zakariya, ka fito ka yi koyi da abubuwa na alkhairi da wannan ɗan majalisar namu na Kura Madobi Garin Malam yake yi. Mu mun san kana aiki domin ka gina masallaci, ka gina bohol, ka gina asibiti, ka gyara hanyoyi da dama, amma matsalar ka da mutane ita ya kamata ka zo ka gyara. Mu kuma muna gaya mutane mu gyara muke da buƙata, a zo a taimaki al'umma, a shiga lamuran al'umma. Wannan mu shine siyasa. Muna cikin talakawa, muna jin abubuwan da suke furtawa akan kashi isa muke kira da ka zo ka gyara.
To amma duk da wancan yabo da Dauda mai kayan miya ke yi, wasu ahalin ƙaramar hukumar ta Kura irin su Amina Adamu Dan Hassan na cewa sun gaza gane inda aka dosa a batun wakilcin na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Gaskiya dai ya kamata ya tsaya ya duba halin da ake ciki, ya sani lokacin da izo ina neman mulkin nan dai mun san Allah ne mai bayarwa kuma Allah ne ya bashi, ba mu muka bashi ba. Mun je INEC mun kwana duk bayan da ba a yi ba akan cewa sai an barar da wannan dama tashi, amma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya bahi nasara har ba mu baro gurin nan ba sai da aka zartar da cewa NNPP ce ta yi nasara a wannan local government din. Amma yanzu shiru muke ji kamar mun tura mota ta bule mu da hayaki, ba abin da i kawo gaba ɗaya ma an manta da mu, ba a ta mu a cikin jam'iyya. Ka san shi Bahaushe yakan ce ruwan da ya dake shi shine ruwa. Mu ne dai matasan nan, in ya ce misali ya kawo ci gaba gari ko waye, to izo i gaya mana menene aikin da ya kawo na ci gaban gari. Misali a duba firamare ta Dan Hassan, kowa ya san halin da take ciki, ga zaizayar ƙasa, ga katangu hunduna, wasu gurin duk sun bi sun ɓuɓɓule, kwanukan wasu duk sun ɓaɓɓaye. Sannan a duba sakandare tamu ta maza, ita ma babu kulawa, ko ina guri gaba ɗaya in ka bulle ta waccan hanyar zaka bulle ta waccan hanyar. To amma ka duba gani duk babu gyara, kuma a ce a haka ana kan mulki. Ina kiransa da babban murya akan ya tsaya ya dawo ya duba da irin wanda suka yi masa wahalhalu, suka yi masa gwagwarmaya, kamar su Alai Jamilu Dan Hassan mai sai da rodika, haka su Isa Daula ɓangaren mafarauta, su Labula, ya dawo ya haɗa kan al'umma da matasa baki ɗaya.
Sai dai kuma batun na Amina da Mudan Hassan na zuwa ne a gabar da Ibrahim Awwal Hamza Rikadawa ke cewa gani ya kori ji, domin kuwa ya shigo da godiya bisa gyaran rijiyar burtsatse da wakilin nasu yayi a ƙaramar hukumar Madobi.
Cikin nasara kawo mana wannan sola da yaushe shekara da shekara muna fatan ganin ta. Yanzu haka ga al'umma nan suna ta ɗiban ruwa, na ta appreciating da wannan ruwa da Allah ya ba mu shi ta silar Honorable Yusuf da Tura, saboda wannan anguwa ce wacce mutane al'ummata suna son su ga ruwa ya zo musu yankin su, saboda sabuwar anguwa ce, al'umma ce in the next future 10 years za ta yi developing, za a ƙaru population. Kuma sannan wannan borehole solar da muka samu, yaro ɗan ƙarami idan ya taso zai ga ruwa ina zuba yana ɗiba, za a ce mai waye i wannan, waye i kawo ta, za a ce Honorable Yusuf da Tura ne i kawo. To alhamdulillah za ta ƙara mai daraja da ƙima da ɗaukaka. Gaskiya dai anguwa dai babu ruwa, gaskiya muna fama da ƙamfan ruwa almost 10 years masu ba ruwa. Idan rani aka shiga rani ana wahala wajen ruwa, babu ruwa, sai an yi tafiya mai nisa kafin ma a ce ma za a je a samu ruwa. To amma yanzu komai ya warke gaskiya, alhamdulillah. Ruwa gashi nan mai kai 10 mun samu ruwa yanzu in less than hour, Allah ne isan mutane za su ɗibi ruwa. Kuma sannan panels ɗin da aka kawo na sola masu kyau ne.
Ibrahim Awwala Hamza Rikadawa kenan. Kuma gaba nan mu bar wannan gaba, Salisu Ado Kwado ya shigo da nuna gamsuwa ga wakilcin Honorable Kabiru Alasar Ruma a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Domin ɗan siyasa ne wanda ba wani sai ɗaga masa yatsa a yankin Rano Kibiya da Bunkure wajen aikace aikace na raya ƙasa. Domin tun da ake dimokuraɗiyya a yankin Rano Kibiya da Bunkure babu ɗan siyasa tilo guda ɗaya sama da mai girma zababben ɗan majalisar tarayya Kabiru Alasar. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma Turakiro. Na ji wani ɗan bambaɗancin gangan masu riga da stati waɗanda ba sa kishin al'umma, wanda ba sa so a taimaki al'umma, sai ciwon hasara zai tashi. Waɗannan ƴan Kwankwasiya, Abubakar Jibrin Bacha, ina kira ga kai ka zo ka janye kalamanka da kake akan mai girma Turakiro. Ni kuma a siyasa ka ce ɗan majalisar jiha na karamar kuma Kibiya ya taimaki, amma ni nake bin sa bashi a siyasance. Ka je ka same shi ka tambaye shi tun shekara nawa nake bauta masa a siyasance, amma tun da nake da shi bai taɓa ɗauka abin da ya kai naira 30,000 ɗauka ya ban ni da shi ba. Da haka ina kira ga Abubakar Jibrin Bacha, ka je ka zauna da wani ɗan majalisa domin ya gaya maka abubuwan da imin a siyasance. Da haka ni kuma ni nake bin sa bashi a siyasa, in ba haka ba zan ɗauko dukan sakwara irin ta siyasa da kai da ɗan majalisar jiha na karamar kuma Kibiya. Da haka mu a yankin Rano Kibiya da Bunkure Turakira muka sani, Turakira ne shi mana ayyukan titina a yankunan Rano Kibiya da Bunkure. Turakira no shi kafa mana sololi a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Turakira no shi kafa mana makarantu a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Turakira no shi izo mana asibitan mu a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Turakira no shi izo yi mana empowerment kala kala, mata suka rabauta da kabakin arziki, maza suka rabauta da kabakin arziki, ga rabon motoci da babura a gun mai girma Turakiro. Turakin Rano shi ya dinga ɗiban ɗalibai ɓangarorin karatu daban-daban.
Salisu Ado Kwada kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da a baya-bayan nan ta samu zaizaya daga guda cikin mabiyanta a ƙaramar hukumar Sumaila, wato Honorable Yunusa Ya'u, wanda hakan ta sanya Idris Garkuwar Kwankwasiya Darki ke wani kira ga jagororin jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu.
Irin su Faruk Nowa, shugaban ƙaramar hukuma, irin su Siraja Idris Kanawa, sakataren mulki na ƙaramar hukuma, irin su Adda Liman Gani, mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, tare da ciyaman party na ƙaramar hukumar Sumaila da ciyaman party na mazaɓar Gani, dangane da wani jigo a jam'iyyar APC da cikin ikon Allah da ya dasa wanke idansa ibar tsarin jam'iyyar APC ike ƙoƙarin shigowa jam'iyyar mu ta NNPP. Ina kira da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Sumaila tare da gudunmuwar kwamishina Nura Irama Aji, ya kamata su gaggauta dawo da Alhaji Inusa ya Madobi cikin jam'iyyar NNPP mai littafi. Abin da ya kawo ni ko siyasar ƙaramar hukumar Sumaila shine, ka san ita tunda aka ce maka garkuwa, to garkuwan nan ya bazu ko ina, in dai abu ne na jam'iyya to dole ko ina yana nan. Saboda haka ya dace lallai da shugaban ƙaramar hukuma, kuma kira nake a gare su da su gaggauta dawo da Inusa ya Madobi cikin jam'iyyar ta NNPP. Ai duk mutumin da ya san waye Inusa ya Madobi a mazaɓar Gani ƙaramar hukumar Sumaila ya san jigo ne a gidan Dangwani. Yau ga gidan Dangwani ya watse dalilin barin Inusa ya Madobi jiya. Gidan Dangwani ina mai tabbatar maka a ƙaramar hukumar Sumaila ya watse, daman yaransa ne to ya bar shi, kuma Kwankwasiya gidansa ce. Wallahi abin da zai baka sha'awa, ya ɗauko salo irin na jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yanzu in ka je mazaɓar Gani akwai makarantar da igina wadda ike ɗauke da ɗalibai sama da wajen 1000.
Idris Garkuwar Kwankwasiya Darki daga ƙaramar hukumar Wudil. Yanzu kuwa za mu leƙa ƙaramar hukumar Kiru, inda aka jiyo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdullahi Sa'idu na wasu jawabai yayin ɗaukar nauyin wasu ɗaliban yankin da za su yi karatu a wajen jihar Kano.
Mu ne farko na fara Fitar da ɗalibai daga jihar mu kai su wasu jiha 'yan asalin ƙaramin. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne. Mun koye shi ne daga gurin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne ya fara ƙirƙirar irin wannan tagomashi ga al'ummar jihar Kano, yake fitar da su ƙasashen waje ya ba su scholarship, ya kuma ba wasu a cikin gida Najeriya su ma ya ba su scholarship don su yi karatu. Sannan mun gaji wannan ne daga wajen babanmu, gwamnan jihar Kano, zababben gwamna, gwamnan talakawa, gwamna mai tausayi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda daga hawansa zuwa yanzu an kai ɗalibai dubbai ƙasashen waje da nan gida Najeriya don su yi karatu irin wannan. Muna godewa Allah da muka koyi da waɗannan iyaye namu da kaka namu. Ɗalibai, ya kamata ku sani wannan dama ce Allah ya baku, mai girma gwamnan jihar Kano ya baku ƙarƙashin shugabancin hukumar Kiru, don ku je ku yi karatu, ku kare mutuncin ku, kare mutuncin ƙaramar hukumar Kiru, ku kare mutuncin jihar Kano, ku kare mutuncin Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ina janyo hankalinku maza da matan, idan kun je wannan makaranta ku dage ku yi karatun da aka tura ku, sannan ku zama jakadu na kirki.
Honorable Abdullahi Sa'idu kenan, shugaban karamar hukumar Kiru. A dai wannan batu na sauke tagomashin alkhairi, an jiyo jagoran cibiyar tallafawa al'umma ta kogunan ƙasar Hausa, Alhaji Dawa Aliyu, na wasu jawabai yayin halartar saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar Nahadatul Ulumi Islamiyya har ma kogunan ƙasar Hausa. Alhaji Dawa Aliyu ke bayyana irin tagomashin alkhairi da wannan makaranta za ta rabauta da shi.
Wannan makaranta, kasancewar yadda nake zuwa saukar Alkur'ani, na ji ta ita tana da lafiya. Rashin lafiyar nata kalilan ne, sai dai za mu yi amfani da Koguna Sabil Foundation domin a zo duk gyare-gyare na ruwa da wuta a samu a duba a yi shi a lokaci guda. Kuma saboda jajircewa ta malaman nan da suke yi, a wata ake karɓar ₦200. Ina amfani da wannan dama in ce Allah ya saka wa da malaman nan alkhairi. Duk da haka za mu ba wa su malaman makarantar ₦250,000. Wannan nasu ne, ba na makaranta ba ne ba. Muna ba wa su yara token, wato tagomashi, saboda murna sun yi sauka Alkur'ani. Wannan abin alfahari ne, kai ma gobe ka yi ƙoƙari ka sauƙi.
Alhaji Dawa Aliyu kenan, jagoran cibiyar tallafawa al'umma ta kogunan ƙasar Hausa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.